Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan yana tambaya da lambar Nijar. Yana tambaya akan wata mata ce, ita ma ta aiko a yi mata tambaya cewa mijinta yake soyayya da kanwarta. Kanwarta wadda take kanwarta ce, mijinta yake soyayya da ita, kuma har ya fi ba kanwarta ta kulawa da yin abubuwa dai da ya kamata a yi wa mace, ya fi ba kanwarta ta ma fiye da ita matarsa. To shine take tambaya akan wannan. Wannan shawara ce kamata ta tambaya, ba ma tambaya da ta shafi addini ba, tunda tambaya akan abin da shafi addini wannan abu ne da yake a fili, ba ma a addinance ba, hatta a ɗabi'ance, a al'adance kowa ya san wannan abu ne mara kyau. Ko baka da addini, baka da addini, ka san cewa ka haɗa ya da kanwa, kana aure da yaya kuma kana soyayya da kanwa, ta wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Hatta a al'adance wannan abin ƙi ne, abin ƙyama ne. To balantana kuma a shari'ance, shari'a da ta haramta cewa wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Hatta aure ma da shari'a ta yadda da shi, shari'a ba ta yadda ka haɗa tsakanin ya da ƙauna, ka haɗa su zaman aure tare ba, haramun ne. Dole sai in ba yayar kana iya auren kanwarta, in babu kanwar kana iya auren yayarta, amma ka haɗa su tare a lokaci guda ka aure su, wannan baya halatta, haramun ne. To balantana kuma kana aure da yayar kuma ka ce za ka yi soyayya da kanwarta, ta ina ka samu dalili? Amma wani ai ba malamai ya kamata ta tura wa tambayar ba, iyaye ya kamata su shigo cikin lamarin, da iyayen shi da nata. To da wannan fasadi ne wanda in ma ya fita to zai zubar mata da mutunci, ya zubar wa iyayensu da mutunci, duk wannan abubuwa ne shi kansa mutuncin sai ya zube a gaban mutane. Tunda duk wanda ya ji wannan, har ta 'ya'yansu ma da za su haifa sai wannan matsalan ta shafe su. Tunda abu ne ba ma ta ɓangaren shari'a ba, a al'adance ba abin ƙi ne, abin ƙyama ne, abin Allah wadai ne. Kenan wannan iyaye ya kamata ta shigo ciki, ta shigo da su cikin matsalar. Iyayenta wanda su za su kula da ɓangaren ita yarinyar da ta yadda ma take soyayya da shi. Sannan iyayensa su kuma su shigo ta ɓangaren shi kuma ɗan, ya za ka haɗa ƙanwa kana soyayya da ƙanwar matarka? A bincika inda ba zargi ba ne take yi, don mun san mata da zargi, ta yi waye ga kawai ana yin abubuwa na al'ada, na wasan kanin miji na al'ada wanda bai halatta ba, haramun ne wannan wasa. Shi yasa ma shari'a ta hana wannan wasan kanin miji, mace tana wasa da kanin mijinta ko miji yana wasa da kanwar matarsa, wannan bai halatta ba, haramun ne, saboda gudun irin wannan. To amma a al'adance shi wannan ba abin kyama ba ne bisa al'ada a ga miji yana wasa da kanwar matarsa ko mata tana wasa da kanin mijinta. Wannan al'ada su suna ganin ba laifi ba ne, amma a shari'a haramun ne. To mai yiwuwa ta gas wannan al'ada ce suke yi, suna wasanni, yana ɗan saya mata abubuwa da sauransu, ita ta zaci soyayya ce. Kafin ta kai abin zuwa wajen iyaye, ta tabbatar ta yi bincike, ta tabbatar soyayya suke, tana da dalilai masu ƙarfi da za ta gabatar wanda zai tabbatar da cewa soyayyar suke yi da gaske. To a lokacin ne za ta ɗaga bayanin wajen iyaye don a ɗauki mataki. A ɗauki mataki akan yarinyar da shi kan kansa. Amma in zato ne kawai take yi, ba ta da wasu dalilai, kawai ta ga tana shishige masa ne, suna shishige wa juna kaza, to wannan yana iya faruwa a al'adance, wannan yana faruwa. Kenan ta tabbatar ta yi bincike na kwakwaf kafin ta ɗauki maganar ta kai ta wajen iyaye. In ta tabbatar soyayyar suke yi, to abin da ya fi dacewa a kai abin wajen magabata. Don ba wata fatawa da za mu iya bayarwa a nan ta ɗauka ta sa ma yarinyar ko mijin nata ya ji ya daina yin abin da yake matuƙar rashin tsoron Allahnsa da rashin imaninsa da rashin kunyarsa ya kai har ya riƙa soyayya da ƙanwar matarsa. To wannan irin wannan ba wani wa'azi da za a yi masa, ba wani wa'azi da za a yi masa ya saurara. Ita ma yarinyar ba wani wa'azi da za a yi mata ta saurara. Da haka maganan wa'azi bai taso ba, sai ɗaukar mataki. Mataki kuma sai iyaye ne suke iya ɗaukar mataki akan wannan matsala. Wannan kenan. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shi ma wannan da lambar Libya yana tambaya akan ko mata da miji ne suka samu matsala sai ta bar gidan. To shine mijin ya aika cewa ta dawo ta ci gaba da zaman aure. Ita kuma ta ce ba za ta koma don ta yi zaman aure ba, sai dai ta koma don ta yi zaman 'ya'yanta. Shi ko mijin ya ce bai yarda ba, sai dai ta zo ta yi zaman aure da shi. Ta kuma ta ce in akan haka ne ba za ta je ta zauna ba. Shi kuma ya ƙyale ta, ita ba ta dawo ba, kuma shi bai ce ya sake ta ba. Wai shi ke suke tambaya akan wannan. To auren yana nan, auren su yana nan, matuƙar bai ce ya sake ta ba, auren yana nan. Shi saki aure baya mutuwa da kansa, sai an yi saki.
Shi aure baya mutuwa da kansa, sai in mutuwa aka yi ko kuma an yi saki ko a yi hul'i ko alkali ya shiga ya lalata auren. Amma shi aure bai mutuwa da kanshi, ko shekara nawa za ta yi ana matuƙar bai sake ta ba, auren yana nan. Da haka in tana son auren ya mutu, dole ita za ta nemi saki, ko ya sake ta ko ta yi hul'i, ko ta koma kuma ta je ta zauna zaman auren. Ba a zaman 'ya'ya, zaman aure ake yi. Wannan kenan.
Wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka a wannan tashar YouTube.
Tamu ta Adar TV.
To yi kenan.